Ɗabi'a mai kyau, to manzon Allah na da wannan ɗabi'a kuwa. Don mun lura, za mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa da kanshi, yana cewa inna ma bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Wato Allah ya aiko ni domin in cika makarimal akhlaq, ɗabi'o'i manya, ɗabi'o'i cikakku. Kuma idan aka ce ɗabi'a cikakke, wato ɗabi'a masu kyau. Kuma irin wannan ɗabi'o'in manzon Allah yake da shi. Mai Imam Alfazazi yake faɗa akan irin wannan ɗabi'a ta manzon Allah? Imam Alfazazi yana cewa afadan na da faidan wa amala sadatan fasasa bizakal khalqalinan wa shiddatan faya abba zamin liman sha'a umdatan imamun lirusulillahi bada'an wa audatan bihi yuhtamu zikrul jamilu wa yubda'u. Sallallahu alaihi wasallam. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam afadan nada faidan wa amala sa'adatan. Har manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zuba baiwa, ya zuba kyauta, iya baiwa, wa amala sa'adatan, kuma ya aiwatar da fuka sosowa. Wato ta koyi manzo Allah muka kyauta baka fahimci na hanyar ba, sai manzon Allah maka taka sausawa. Yace manzon Allah fasasa bi zakal khalq linan wa shiddatan. Kaga duka talakai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta hanya biyu bin su. Idan mutum ya ne shi mai sauƙin kai ne, manzon Allah ya mushi ta linan, ta hanya mai sauƙi, ta afuwa da rangwame. Idan mutum ya gane cewa shi haƙurin nan ba zai mishi aiki ba, yana da shi ina, to manzon Allah ya sai mu shaina ta tsanani kuma. Domin akwai mutane biyu wanda manzon Allah musu wannan hanya. Akwai wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bi mishi ta hanya mai sauƙi, akwai kuma wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bi mishi ta hanya mai tsanani. Domin akwai wanda ake cewa Safwan bin Wa'il. Shi Safwan bin Wa'il mutum ne wanda yake mai dukiya, yana ganin shi ba wanda ya kai shi kuɗi kawai. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a kai ma mutumin nan tumaki ƙwara 100. Aka yi mutumin ne ya ce wannan ko nawa? Aka ce manzon Allah ya ce a kawo maka. Ya ce shi manzon Allah ya ce a kawo mishi? Ya ce bai yadda ba, ai shi maƙiyin manzon Allah ne, haka kuma manzon Allah ya taɓa cewa a kawo mishi wannan ba. Na haka ku je ku tambaye shi, ila kun kuskure ne. Manzon Allah ya tabbatar musu da cewa shi ya ce a kai ma, kafin ma ku koma ga yanzu kuma shanaye ƙwara 100 ku kai mishi. Ga akwai 100 ya kuma ga shanaye 100. Su kuma ni shi ya ce, aka ce shi ya ce. Manzon Allah ya ce kai a ƙara mishi ma da raƙuma ƙwara 100. Wanda a wurin Larabawa raƙumi shine babban mota wanda ana ganin ba wanda ya kai shi. Kana ganin ya kai kamar matsayin jif haka, babban mota na manyan mutane. To raƙumi ya kawai. To ba raƙumi ɗaya ba, ƙwara 100 aka kai mishi. Ai kuwa kai. Mutum ne ya ce kai, shi aka ce. Na Allah ta ƙara mishi da zinarai ƙwara 100. Mutum nan da ya ga abubuwan nan kawai ya ce kai, ya je kawai musulunta. Ya je gun manzon Allah ya musulunta. Ka kenan kan manzon Allah ku sasa bi zakal khalqalina wa shiddatan, wasu kuma manzon Allah musu tsanani. Shi kuma Safwan bin Harb da bai yi na ɗan uwan shi Safwan bin Wa'il ba, shi wannan shi ko yaƙi ne, shi bai damu da dukiya ba. Manzon Allah yana mishi cewa kan in ƙarfi ne an fisa. Tun da nan kuma da ya ga ina in ƙarfin ne an fisa, shi ma sai ya sallama ya yi ƙauya kawai. Haka shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta kowane ɓangare ma ya fi kowa ne.